Iyakansu, kaga na yi ƙarya kenan.
Yanzu ka san adadin mutanen da ka kashe?
A gaskiya ban sani ba, tun da kamar yadda na ce ma a farko, idan na ce ma na sani nan ma na yi ƙarya. Abinda kake buɗe wuta ko da wani lokaci, ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, kusan shekara 10, ina za ka gane iya adadin da mutanen da zan na kashe? Kuma ka
An yi nasarar kama wani gagarumin babban ɗan ta'adda waɗanda suke garkuwa da mutane, inda yake bayyana wa manema labarai cewa shi bai san iya adadin mutanen da ya yi garkuwa da su ba, sannan bai san iya adadin mutanen da ya kashe a rayuwarsa ba, inda yake bayyana ma manema labarai cewa shekarar shi 10 yana wannan aika-aikar, inda a shekara 10 ko a shekara ɗaya ba za ka tantance iya mutanen da ka kashe ba, ballantana shekara 10. Ku saurari zantawar da manema labarai suka yi da wannan gagarumin, ko in ce hatsabibin ɗan ta'adda.
Ban san iyaka ba to domin.
Ka ɗaga ido ka kalle ni. Sau nawa ka yi kidnapping na mutane?
Gaskiya ban san iyaka ba, tunda domin me abinda kake yi kullum aikinka ba ka ƙirga, ba za ka gane iya adadin aikin mutanen da kake kamawa. Balle in kana da yaran da ke abun nan a ciki. Ka san ko baka kusa su ma za su yi nasu. Balle ma in kana yi tare da su ko kuma kana ba su makaman da suke yi da su. Kaga za su ta yi suna maku abubuwa daban-daban a ciki ko kuma su tara maku kuɗin da za su aje muku. Ka ji yanda abu yake. Idan na ce maku ga iyakansu, kaga na yi ƙarya kenan.
Yanzu ka san adadin mutanen da ka kashe?
A gaskiya ban sani ba, tunda kamar yadda na ce ma a farko, idan na ce ma na sani nan ma na yi ƙarya. Abinda kake buɗe wuta ko da wani lokaci, ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, kusan shekara 10, ina za ka gane iya adadin da mutanen da zan na kashe? Kuma ka san ko shekara ɗaya ai tana da yawa a cikin ayyuka nawa mutum zai yi a shekara ɗaya, balle har shekara 10.
Yanzu kai in ka kama, in an ce maka dan Allah dan Annabi, kana bari?
Eh, ana ni don Allah don Annabi. Idan kuma abu ya zo da rabon zan bari, zan iya bari. Idan kuma ba rabon zan bari ba.
A'a, idan mutum ka kama mutum ya ce dan Allah dan Annabi, ka duba girman Allah da Annabi ka ƙyale ni, me yasa ba kwa barin shi?
Abin da sa ba bari don biyan buƙata, kuma ya zama aiki ne abin da kake ko da wane lokaci. Aikin ka idan ka taho shi ba a ɗaga ƙafa.
Yanzu shin
Saboda in ka ɗaga ƙafa ma dai wani wurin ka kan nufa. Gara ma ka tsaya inda ka samu ɗin don saboda ya fi.
Shin yanzu kai kana ganin ku da kuke wannan abin ba za ku mutu ba?
Mutuwa kan ai kowa ya san ya zo duniya ya san zai mutu, tunda mun san dai tabbas dukan mu zuwa akai kuma haifar mu akai, ba wanda ba zai mutu ba. Tunda muna ganin wani wasu na mutuwa kuma ana kashewa a gaban mu, muma muna kashewa muna gani. Kaga ko ai mutum ba zai ce ba zai mutu ba, sai dai a ce ba a san yadda mutuwa za ta zo ba.
Yanzu kaman ku da kuke kidnapping ɗin nan a daji, kuna rashin lafiya?
Muna rashin lafiya sosai ma.
To yanzu babura, irin a kawo kuɗi da babura, ka karɓi babura sun kai nawa?
Gaskiya ni kan ai dai kawai ba da kuɗi a amso mun. Amma idan kana da, ai duk wanda ka ga yana wannan harkan ba zai rasa hannu ba, ko ga ɗan uwanshi bahillace mai hannu a wani bahaushe, ko kuma wani bahaushen shi ma Allah ya buɗo mai hanyar da zai zo ya ma tayi akan haka.
Babur. A kama ɗan uwan shi don a kawo mashin da sauransu.
Eh, mashin kuma da an ba da kuɗi masu fiddo su daban, kuma wanda suke cikin gari wanda suka san sirrin ta hanyar da za su fitar da su, su ne za su je su fiddo su. Amma wanda bai sani ba, kaga kuma wanda yake daji ai ba zai san ta hanyar da zai iya fiddo shi ba ma har ya je ya siya, don saboda abu yana da matsala ne.
To yanzu kaman bindiga, kaman wani irin bindiga da wani irin bindiga ake amfani da su, za ka iya kira mun sunayen bindiga?
Zan iya kira ma sunansu.
To.
Bindiga na gaba ɗayansu ba su da yawa. Babban dai kawai daga ita ce Bika, sai Duna, sai mai sitanda, sai ni tawa Kumanda mai wuƙan nan. Amma da Duna da mai sitanda da Bika duk dai harsashin su ɗaya ne, 49 ne. Ita kuma Bika kaga sharbi gare ta, ita tana da tashi 100 ma da wani abu. Ita kuma ta tsaya a 100. Babu ta yanda babu.
Wani kidnapping ne ka yi wanda kake tunanin har ka daina kidnapping kana tunanin irin kisan da ka yi ko irin abin da ka yi baka ji daɗi ba?
Eh to, ba zai wuce irin kidnapping na bana ba wanda aka kama ni a wannan lokacin. Shi ne kawai zan ce dai zai zama ƙila na ƙarshe irin aikin da nake yi na kidnapping na daji.
A'a, baka taɓa kama wasu ka kashe hankalinka ya tashi ba? Ko ka jima wani ko ka karɓi abin shi ya dame ka haka, ka taɓa yi?
A'a, a aikinka idan kana yin aikin da kake da wuya za ka yi abun nan, balle ma in kana ɗan shan abubuwan ka a cikin ayyukanka. Kaman ka ga yanzu wata sa'in zan je aikina ina iya shan wata sa'in sha wiwi, wata sa'in sha fari, wata sa'in sha tabule in tafi aikina. Har sigari kawai ina ɗora. Wata sa'a kuma idan aiki ya zo ma ko ban sha komai ba zan iya yi don saboda dama ina yi.
Giya fa, kana shan giya?
Gaskiya ban taɓa shan giya ba ni tun da nake.
To yanzu kaman
Tun da dai na zauna kuma.
Kaman kai yanzu in aka ce za a kashe kai, ya kake ji kai a ce za a harbe ka da bindiga ko a fara yanka kunnenka, a cire maka hannu, a ƙwaƙule maka ido, a cire ma haƙora, a cire maka gabanka, a fara maka bit by bit, ya za ka ji?
To in ya fi ƙarfi na, na riga na zo hannu, ai sai dai kawai in dangana ga Allah in sa ido in gani tunda na riga na zo hannu. Idan kuma akwai hanyar fita inda ta kan fita in kare kaina ko kuma in tsira, ai zan iya yi. Idan kuma babu ba, ai kaga dole in miƙa kai kamar yadda na san nima ina kama su suna son su gudu ba za su gudu ba, dole sai sun zo hannu. To don saboda hakan to ka gani ba inda zan yi idan na zo hannu. Idan kuma da ban zo hannu ba ka san na san zan ce ko an ce mun za a yi ma kaza zan ce to in Allah ya sa ba.
To yanzu kai yanzu kana kai musulmi ne ko Kirista ko baka da addini?
Tunda kaga kuma na Ni musulmi ne kan tunda na taso cikin musulmai nake kuma ina bahillace kuma ina yin addinin musulunci tunda ina yin sallah wata sa'a sosai kuma ina.